To nasihar da zan yi shine dukkan daga cikin hanyar neman ilimi shine tambaya.
Na'am.
Tambaya tana daga ciki, ita ce mafi ƙarancin hanya da mutum zai bi ya sami ilimi. So duk mutumin da zai yi tambaya, zai tambaya ne akan wani abu da ya shafi addinin shi.
Na'am.
Saboda haka nake nasiha ga waɗanda suke tambaya, kada mutum ya dinga tambaya yana neman sauƙi. In ya tambayi wancan malami ya ji amsan bata masa ba, sai ya tsallake ya je ya tambayi wancan malami. So da dama ina saurara sai ka ji tambaya ɗaya an nanata ta kusan sau biyar ko sau shida. Ba komai yake jawo haka ba, saboda shi mai tambayan ya zawwara amsa a cikin ƙwaƙwalwarsa.
Da yake so.
Yana so ya ji wannan amsan. Wani lokaci inda gaba da gaba ne ma, shi mai tambayan so yake laƙana wa malamin amsar da yake so a bashi don ta zama hujja. To wannan ba zai kai mu ga fita ba. Saboda haka idan mutum zai tambaya, ya yi tambayan, aka bashi amsa, za a bashi amsa ne gwargwadon fahimtar shi malamin da abin da ya gani.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.